Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba da yan uwa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saboda haka, fa amma ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhum ibtigha alfitina. Alfitina a nan yuradu biha, abin nufi da ita shine ƙoƙarin ɓadda mutane. Bacewa ita ake nufi da fitina a nan. Bacewa, rusa mutane da hana su gane addinin Allah, sanya su cikin barna, ita ake nufi da fitina a nan. Wabtiga ta'awil, kuma neman fasara wannan abin. Sai ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ba wanda ya san sanin wannan abin sai Allah. Manufa a nan shine ba mai gane hukuncin mutashabihatin sai idan an ɗauka an maida ita cikin muhkamatun. Domin duk abin da ba a gane ba a Qur'ani, maida shi ake cikin Alqur'ani, ana ganewa. Banda wannan, Dan Abbas ya ce da Allah ce wa rasikhuna fil ilmi, ai da kuma masu ilimi, ai dakakku a cikin ilimi. An yi ruwa daga Abdullahi Dan Abbas yana cewa wa ana minhum. Ashe an san tafsirin muhkamatun, an san tafsirin ma'ana cewa wata rasikhuna fil ilmi, an san tafsirin mutashabihatin idan an maida Alqur'ani cikin Alqur'ani. Babu wata aya a Qur'ani wacce in ta yi dogaro, ta yi tunga, ba a gane mata ba, idan an harata da 'yan uwanta muhkamat za a gano wannan ayar. Wannan shine abin da malaman tafsiri suke faɗa. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sai ce wa rasikhuna fil ilmi, ma'ana ba wanda ya san tafsirin wannan ayar sai Allah. Sannan wawu, wasu suka ce ai wawu din wawul atfi ne. Sannan kuma rasikhuna fil ilmi ay ya'lamunaha, su ma sun santa. To jigajigai a cikin ilmin Alqur'ani su suke iya ga tafsirin wannan ayoyin. Su ko ba sa fassarawa sai sun mai da mutashabihatin cikin muhkamatun, sai a gano tafsirin da ake nufi. Wannan shine abin da ake nufi, dan uwa, wallahu ta'ala alam. Wasu yanzu ta Facebook sun turo da tambaya daga Nijar, suna cewa a ta ce, "Malam, ina zaune da mai gidana ne, amma ina gaya mu su maganganu da ba su dace ba, har hakan ya kai ina samun shakku a cikin halaccin ma'ana aurenmu. To malam, ya abin yake?" To yar uwa baiwa Allah, Allah miki albarka, ban san me yake gaya miki ba. Da na san kalmomin da yake faɗa, da sai in yi hukunci bisa abin da sai na musulunci. Amma dai duk abin da ya faɗa, wataƙila idan za a iya faɗan shi, to sai aiko shi a rubuto ko me yake faɗan. Ta sanin abin da yake faɗin za a yi hukunci. Amma har idan ba a san me yake faɗa ba, abubuwan da yake faɗa kawai don in sun ɓata rai ba sa iya kashe aure. Da mutum zai gaya wa zai ce, "Kai, ina fa sha'awa zan ƙara amarya," ranta zai ɓaci, amma wannan ba zai kashe aurensu ba. Da mutum zai ce, "Kai, gaskiya baki iya girki ba," rai zai ɓaci, amma dai hakan bai iya kashe aurenta. To ba mu san me yake gaya miki ba. In ko wazantuka ne ke gaya miki wanda suna iya kaiwa ga li'ani ko zihari ko wani abu, to wannan faɗar su ake yi kafin mu gane. Yar uwa daga Niger State ko kuma daga Niger, Allah ya miki albarka. Tambaya ta bi take cewa, shin ko ya halatta miji ya aje takardar saki, ma'ana ya rubuta takardar saki ya aje don ya ba matan shi tsoro, ba wai don ya sake ta ba? A'a, bai halatta ba. Idan ya rubuta takardar saki ya bayar aka gani, babu shakka ta saku. Malam fiqh suna cewa, duk da ke hadisi ne, suna cewa thalathatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna hazlun. Wasu na cewa hadisin akwai abin duba a kansa. Duk da haka Malikiya suna ce al'amalu alaihi, ana aiki da shi. Abu guda uku ba a wasa da su, ba a wasa da abu guda uku. Na ɗaya, ka yanta mutum, ka ce na yanta kana bawa, wasa fa nake yi, ya fa yantu. Haka ba a wasa da saki, cewa ke wallahi da lahi kin burge ni wallahi, kamar dai ma ko sai yake ne mu ƙara aure mu dawo sabbi. Ta ce me ya gani? Ita na sake ki da Allah, sake ɗaya dai, ni fa wasa nake, wallahi ta saku. Ba a wasa da wannan. Abu na uku, ka sake ta kuma ki taurin dawo da ke dai, amma fa wasa nake, baki dawo ba. A'a. Su bayin Allah, ba a rubuta da sake ya aji dan ban tsoro. In ba taimaka ba, kaga zaka cuce ta ko ta cuce ka, zaman ku zai kawo bala'i, zaman ku zai kawo cutarwa tsakaninka da ita. Ku waye gari gobe kiyama babu albarka a cikin zaman auren, sai ka sake ta, ta nemi wanda ce ita ta aura. Alqur'ani ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati.
So idan suka rabu, Allah zai amsa kowa da abin da yake nufi da cikin fallarsa. Amma ba zai yiwu ba kullum kai kenan ka rubuta ka saki ka aje wai don tsoro. A in har ta gani ni wane wane mai gida a bakin kwalta na saki wance saki ɗaya, in ta samu miji ta aure, wai sai ka aje akan filanta. In ta gani sai ta ɗauka ce ake wasa nake ba nan dan tsoro nake so in baki. Wannan aka yi ta saku, in aka yi ɗaya biyu ya kai uku, sai ta auri wani wanda ba kai ba. Banda wannan, a ya ce malam, ko yana halatta in karanta a in sha maganin haihuwa, ma'ana in yi planning saboda aikin haji? Ba na son kalmar planning ta fito daga bakina ni, amma inda ce min kika yi, malam, ko ina iya shan magani kada in haihu don in samu damar in je aikin haji in dawo? Don ni mace mai yawan haihuwa, duk shekara in na haihu kafin wata 5 6 jina zai dawo. In ko mijina ya take ni zan samu ciki, kafin kuma lokacin aikin haji ya zo cikin ya ɗaya girma. Ma'aikatan Alhaji, ma'aikatan alhazai kuma a birane kamar Najeriya ba za su bari in zo aikin haji ba. Ya za a yi? To a nan ina ba da shawara, in dai aikin haji ne kuma don samun lafiyar jiki, ana iya shan maganin don a dakatar da haihuwar, ba don wani abu ba, don yaron da aka haifa ya girma ya ɗanyi kwari kaɗan, sannan kuma a samu damar sauke farallin, don ba a san mai gobe ta haifar ba. Don idan aka jinkirta aikin hajin to ba a san me zai biyo baya ba, yana yiwa a mutu ba a yi ba. Allah ta'ala ce fi kowa sani akan haka. Amma a ce ba za a yi planning, shi sunan planning wani abu ne fa daban. Ana yin shi domin tsoron 'ya'ya ne kan su yawa, ko kuma ana yi domin tsoron talauci, ko kuma tsoron kada talaucin ya zo, ma'ana bayan da kuɗi a hannu, ko kuma tsoron kada a kasa yin kaza, ko kuma na ita a 'ya'yan ne in suka yawa ya zan yi tarbiyyar su. Kai inda ba ku da yawan gidanku, ai kai na 13 ne, kai na 10 ne, kai na 7 ne. Da ba a haihuwar da yawa kai zaka zo duniya a ka. Bayan Allah, Alƙur'ani ya ce mana kada ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci, mu muke azurta su kafin ku. Alƙur'ani ya ce mana kada ku kashe 'ya'yanku domin tsoron talauci, mu ne muke azurta ku da su. Manzon Allah ce ku yi aure ku hayyafa don in yi alfahari da ku bayana idan kun zo. Wani in ya ce a to ai sun yawa, wa ya ce maka sun yawa? Kai ne ka hango sun yawan, ko mahalicin ka sun yawa a duniya, bari in daina halitta haka. Bawan Allah, in ga babu tarbiyya rashin tsarin ka ne. Ka haihu 'ya'ya 7 a gida, 'ya'ya 10, da safe kayan asubanci zuwa aiki, matarka ta yi asubanci za ta tafi aiki, yaran ka sun yi asubanci zuwa aiki, kuma 'ya'ya ƙana a hannun nani, nani nan kuma arniya ce ba musulma ba, ya ake tsammanin tarbiyya a gidanka? Amma tsara makanka, za ka aiki uwarsu ta zauna, in ka dawo ta je wani wuri da yamma ina ta aiki, amma kai baka nan ita bata nan, wa za ku bar ma yaran? Sannan kuma kun haɗa su da ainihin ya mace nani a gida, kuma cinyere ga ta nani ta nane musu imani, cinyere ta cinye sauran imaninsu. To wallahi a wurin Allah sai ka faɗa, ba wani yawan da suka yi, nemi Ubangiji ya musu albarka kawai. Anas dan Malik cikin addu'o'in da manzon Allah ya mishi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Allah ta'ala ya bashi yawan yara. A cikin addu'o'in da Allah ta'ala ya amsa na manzon Allah kan Anas, Allah ya bashi ƴaƴa masu yawa. Haiki alfahari da faɗin wata magana tashi, yana cewa da fantu mi'atan biyadi hadha, ƴaƴana na binne 100 da wannan hannun, kuma ga saura nan, kuma ba ɗan sholi ko ɗaya, ba ɗan sara suwa ko ɗaya, ba sha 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 ko ɗaya. Ashe kai ake so ka yi tunani. Sahabban nan Umar dan Khattabi da Abubakar Siddiq da Usman dan Affan da Aliyu sun bar ƴaƴa 30, wani 40, wani 10. Amma ya suka yi? Tsari ake ma rayuwa, ba kuma tsarin ka ake so ba, tsarin Allah a musulunci ake mata. Bayan da yake so ba, in ta karye kuma ka ce ta karye, bari Ubangiji a musulunci yanda ya tsara, bari malamai su maka bayani. Allah ya taimake mu. Ko za ka iya karanta mamaci suratul Ikhlas so 7 a kowace bayan sallah farilla? To shi dai mamaci addu'a yake buƙata gaya, babu shakka na buƙatar addu'o'i masu yawa. Amma idan aka yi farilla akwai abin da ake yi, ba ikhlasi ake karantawa ba. Idan aka yi sallar farilla akwai azkar da ake yi, astaghfirullah, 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 har zuwa da ƙarshe. Wa'innan su ne abin da tabbata manzon Allah na yi sallallahu alaihi wasallama. Idan aka yi wa'innan, amma idan za ka yi addu'o'i ko za a karanta mai wannan, ba laifi idan goshinka na ƙasa karanta addu'o'i. Ba laifi ka samu lokaci karanta haka nan, wannan ya fi dacewa. Amma bayan sallar farilla ba wannan ake yi ba. Allah ya amshi addu'o'inka idan ka yi. Ya da kyau matar aure ta shiga makarantar da ba a sa hijabi ko ɗan kwali kamar nursing school? To, tsarin karatu a duniya yau ya gurɓace. Babu shakka bai da kyau mace ta huto bayan ta balaga a ce ba hijabi jikinta. Bai da kyau mace ta huto bayan ta balaga a ce kanta ba ɗan kwali. Bai da kyau ko kaɗan, musulunci bai aminta da wannan ba. Ya za mu yi mu gina makarantunmu da za su iya ba mu dama mu rufe jiki, mu rufe gashinmu a duk inda muka sani ana yi? Idan bala'i biyu ya haɗu, malaman fiƙi suna cewa sai a ɗauki ɗaya, ba makawa. Idan garinmu babu makaranta sai wacce ba ɗan kwalin nan, to ko dai mu kai 'ya'yanmu su yi karatun haka nan don su kare martabar 'ya'ya da uwaye musulmai idan sun je asibiti, ko kuma mu bari arna su koya, idan mun kai musu matan su kashe su. Sai mu auna wannan abin guda biyu, wane ne ya fi sauƙi? Shin mu kai su su koyi karatun da tunanin su kare matanmu, su kare 'ya'yanmu a garin da babu wasu matan musulmai wanda suka iya wannan aikin? Idan akwai mata musulmai sun iya wannan aikin, sun kware, fardu kifaya ne, ke dan biki babu komai. Amma idan babu, to ya kamata musulmai mai shawara, mai tunani me ya kamata mu yi. Da yawa wasu abubuwa haramun ce guda biyu ke haɗuwa, ba makawa sai kayi ɗaya. To wace ya kamata mu yi? Shin mu bari matanmu da 'ya'yanmu su rinka zuwa a sa musu dokoki? A ƙasar Hausa akwai inda na sani dokokin asibitin su, in ka zo da matarka ba za ka shiga ɗakin ba, sai dai ka bata ita kada cikin ɗakin likita, kuma ya sa makulli ya kulle, ta kwanta ta tuɓe jikinta, tattaɓa ta yadda yake so, ta huto ta zo ku tafi tare da ita, ba kuma ta baka labari ba dan kada ka yi fushi. A kuma ta gaya min da bakinta, mijinta ke gaya min, ya ce ta je asibiti, likita ya sa ta ɗaki ya rufe ƙofa, ta buɗe farjinta ya sa hannu a ciki, ya gama abin da yake tambaye ta, bayan mijinki, mijina wani me yake yi, kaza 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 kaza. Me ya alakar tambayar waye mijinta da yi mata aiki a wannan wurin? So wannan shine abin da ya kamata mutane su hanga. Idan har zai yiwu a samu bayin Allah musulmai sun yi karatu, za su taimaka mana akan haka, ba sai mun kai namu ba, sai mu bari ɗaya. In kuma har zai yiwu mu gina namu makarantun da za a sa ɗan kwali, a sa hijabi, ƴaƴanmu sai karatun, ya fi dacewa, shine aula wa ahsan. Amma idan babu, to ni bana ba da shawarar a zauna ba a yi ba, domin abin da zai biyo bayan cutarwa na kashe 'ya'ya ƙanana da manyan, tunda dai wa'annan suka yi nursing ɗin nan su za su riƙa maka allura asibiti. Idan an kai liman, su ne masu yi wa liman allura da yake ganar da mutane addinin musulunci. Su ko musulmai ba ne, suna jin haushinka, jiya kun yi rikici ka kashe babanta, yau ka zo hannunta, ya za a kasha? Allah ya sauke. Wannan shine abin da ke fahimta. Sai kuma mai wannan tambaya ya yi tunani akan abin da ya kamata a yi a cikin tsarin tafiya. Ta ce, malam, sunana Maman Fatima daga Jidda, Saudiya. Ina tambayoyi kamar haka wajen guda huɗu. Na ɗaya, inda mijina yake aiki, a duk shekara ana ba shi kusan naira miliyan 1.5 domin zuwa hutunsa. To ko wa'innan kuɗi za a yi mu zakka? Dukiyar da ake mata zakka sai ta cika sharuɗa wajen guda uku ko huɗu. Na ɗaya, ya zama dukiyar na mulkin kashe taka ce, ko baka nan masu gadon kasa gaje ta, shine ake ce mai tamamul mulk. Na biyu, a samu hawalan haul, watan a sami sun shekara. Na uku, a samu sun kai nisabi. Idan aka samu dukiya ta cika sharuɗan guda uku, to ana mata zakka. Abin tambaya a nan, kuɗin da ake bashi na hutu, da za a ce ya rage wata ɗaya a cika shekara, Sai ya mutu, za a ba matansa wannan kuɗin hutun a ce nashi ne, za shi hutu nan gaba? Wataƙila ba za a bashi ba. To idan ko ba za a bashi ba, kenan ba nashi ba ne. Saboda haka da aka bashi miliyan 1.5 nan, zai aje su shekara, bayan sun zo hannunsa sun zama nashi, to zai musu zakka. Amma rashin aminta cewa idan ya mutu ba za a ba iyalinsa ba, tunda kuɗin hutunsa ne, shi kuma bai je hutun ba, to wannan ba ni iya cewa za a yi mu zakka saboda babu cikakken mulki a kansu. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta biyu, in ji Maman Fatima daga Jidda, ta ce menene hukuncin gyaran gira a ido? Ko a ta koma siririya ta rinka ba da sha'awa, ko ta koma yar gajeruwa, ko ta koma kaza. Gyaran gira ba musulunci ba ne, malama. Musulunci bai da gyaran gira ba. Yana cikin abubuwan da musulunci ya haramta masu girma, tun da kan ainihin ƙarin gashi, da masu yi maka shashawa, da masu yi wa kanshi tumsani, da masu gyaran kaza, da kuma gyaran gira yana ciki. So da haka in ta yi yawa ne ta zubo tana rufe ido, wannan sai a yanke saboda laruri. Amma haka siddan bata ga ko ina ba a yanke ta, wannan musulunci baya san shi. Ta ba ta uku ko ta huɗu, ta ce malam, hukuncin tsallaka sallah a harami, mata ko maza? Mutum na sallah mace tsallaka shi, namiji na sallah a tsallaka shi, ko wurin dawafi a tsallaka shi. Babu shakka ba a sha'awar tsallaka gaban sallah a ko ina. Duk inda aka samu ba a sha'awar tsallaka mai sallah. In za ka zo sallah, ko dai ka zo da wuri, ka zo ka samu wurin zama ka shiga zauna, ko kuma idan ka zo a makare ka zauna inda sahu ya ƙare. To idan ko wajen ɗawafi ne, shi mai sallar an so ya samu wuri mai kyau. Ba dole ba ne sai ka yi sallah a jikin Maƙama Ibrahim bayan ka san akwai cikowa. Sai ka tafi can gefe ɗaya inda ba mai zuwa ya tsallaka ka, sai ka sallaka a nan. Za ka samu nutsuwa a cikin sallarka, kuma baka buɗa ma al'umma su samu zunubi saboda sallarka ba. Amma in kai sallah inda ake tsallake tsallake, kai ba ka san ka takura mutane, kuma ka san me ka ja ma kanka. Za ka sallah ba nutsuwa, wani ya ji maka ciwo ko ya faɗa kanka, ko kuma kai ka je ma wani ciwo. Hakan bai dace ba. Allah ya sauwaƙe mana. Ina da mijina amma yana yawan tafiya ne, ni kuma ina da yawan sha'awa. Wasu lokuta idan tunaninsa ya zo min da yawa, na kwanta ina tunaninsa kawai, sai in ji wani ruwa yana fito min. Wani ruwan da yake fitowa, shin shi maziyi ne? Ina ganin kamar dai maziyi ne. To ya zan yi? To ai ni ba zan iya gane me ke fitowar ba. Yawan sha'awa da kawo nesa kusa, malamai sukan ce kan sa har mani ya fito. Dan adam kawai rinka jin cewa yana sawwarawa a cikin yanar ta gizo gizo, ko yana sawwarawa a cikin khayalin kwalwarsa, ga inda mijina, gashi mun kwanta, gashi muna kaza, gashi muna kaza. To wani abu na iya fitowa. Ita mace ba kamar ɗa namiji take ba. Idan wani abu ya fito mata, ana shakka a tsammanin maniyi ne. In har ta tsammanin haka, to ki yi wanka, shi fi miki dacewa don ki fita daga cikin shakka. Idan ku kina ganin a'a maziyi ne ke fitowa, to sai ki je ki ɗaure gabanki kyakkyawan ɗaurewa don tunanin kada hakan ya ƙara faruwa. Sannan ina ba da shawara, babu shakka tunani kam baya iya kubcewa, bai iya rabuwa da macen da take da mijinta kuma mai hali irin naki. To amma shawarta shine a rinka shagaltuwa da bautar Allah. Rashin aikin yi kan sa shaidan ya dame ki. Da ko Alkur'ani ki karanta, riƙa yin azumin nafilfili, riƙa yin sadaka, riƙa yawanta zikirin Ubangiji, yakan mantar da ke da sha'awar duniya, yakan mantar da ke da yawan sha'awa. Kuma a kiyaye shaye-shayen wasu abubuwa da ka ƙara harzuka sha'awa ta ɗiya mace. In na faɗa haka, ko mata ne kun fi da sanin me nake nufi a nan. A tambaya ta gaba ta ce, ko musulmi zai iya bikin murnar sabuwar shekara? To ban sani ba wace shekarar, ko shekara ta boko, New Year kenan, a ce 1st January mutum ya je ya yi biki, ko kuma farkon Muharram mutum ya tara ya yi biki. Duk ga baki ɗaya babu wanda ya inganta a musulunci. Manzo sallallahu alaihi wasallama da ya je Madina, ya iska Larabawan Madina bisa al'adunsu suna da wasanni kala-kala da bukukuwa kala-kala da ake yi. Sai manzon Allah ya ba shawarar cewa Za ku yadda in gaya muku wani abu suka aminta? Yace to Allah ta'ala ya canja muku wa'innan ranaku na bukukuwanku da ranar murnarku da wasu bukukuwa guda biyu a shekara guda. Da waye da wanne? Yace shine bikin karamar sallah da bikin babbar sallah. Wa'innan bukukuwa guda biyu su ne bukukuwan da musulunci ya aminta da su, kuma su kaɗai ake a duniya. Amma duk wanda ya tara jama'a ya yi biki dan farkon Januwari, ya yi abin da musulunci bai tanaji ba, kuma gobe kiyama zai gaya wa Allah wa ya ce ya yi. Duk wanda ya biki dan sabon shekara, ita ma za a gaya ma Allah wa ya ce ka yi. Musamman uwa uba masu yin bikin watan shekarun haihuwarsu. Kawai sai yarinya ta samu kuɗi naira 10,000, 20,000, ta yi taro a yi kalanda, yau ne na cika shekara 7 da haihuwata, saboda haka zan zo in yi biki. Wannan ba addini ba ne, Yahuda suka yi wannan. Ko yaro ya cika wannan, musamman an ce yanzu a ƙasashen Hausa ana wannan da yawa, ba ma nan ba, har ma 'ya'yan Hausa idan suka zo ƙasashen Larabawa da sunan karatu suna irin wannan abin da yawa. Iyazan billahi ta'ala, wannan ba addini ba ne, wannan yahudanci ne. Kuma wallahi duk mai yin wannan, wallahi tallahi Allah kenan ko sai ya faɗi abin da ya sa yi wannan. Dukiya da kake ganinta a bar tambaya ce gobe kiyama, sai an tambaye ka yaya kai ka tara ta kuma ya kashe ta. Ashe wanda ya baka ya san me yasa ya baka, kai kuma an ka ɗiba kai almubazaranci, zaka ba Allah ka labari gobe kiyama cewa na yi birthday ne, na yi bikin tunawa da shekara 10 da haihuwata, ko na yi wa ɗana haka, sai ka gaya wa Allah to wace ka yi. Allah ya sauƙe mana. Tambaya ta gaba, menene ya kamata mutum ya yi a ranar farko idan ya shiga ɗakin amaryarsa da aka yi mai aure? Saurayi ne ya aure ko kuma za a ɗaura mai auren tukuna, yake tambaya domin ya shiri. In ya shiga ɗakinta me ya kamata ya fara yi? Ita dai amarya kamar ango take, tana buƙatar wasu abubuwa na alkhairi, kai ma kana buƙatar su. Amarya ba a kai ta ɗakin miji sai an mata kwalliya, shirya ta ake sai a kai ta ɗakin miji. Shi ma angon ana sha'awar in zai shigo ya shigo cikin kwalliya, kai ya shigo dukun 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 kamar daga noma yake, ko kuma a'a ya ɗeba shadda gidansa ya gama shigo ɗakinta. Ai wannan bai da kyau addini. Ya ɗana mata kwalliya tukuna kafin ya taho. Ɗaya kenan. Idan ya shigo cikin ɗakinta, ya shigo yana ƙanshi, ya sallama, ta kuma amsa mishi. Ke kuma kake bakin ki ce a'a ai an ce sai an sai baki, ba wani bakin da ake saya. Da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ki amsa mishi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Can da yake da taɗi a waje yake miki magana kina amsawa, bakin ki ya saya? Sai a cikin ɗaki za a kasa mishi magana. Abu na biyu, ya kamata idan ya shigo ya kama goshinta, ma'ana ka sa hannunka haka ka riƙe goshinta haka, ka ce Allahumma inni as'alu khairaha wa khaira ma jubilat alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alaihi. Ya Allah, ina roƙonka ka bani arzikinta da albarkarta da albarkar da aka halicce ta da ita. Ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga sharrinta da sharrin da aka halicce ta da shi. Wannan shine abu na farko. Abu na uku shine ka sa ta ta tashi in ba cikin jinin haila, ku yi sallah raka'a biyu, ku bauta ma Allah, ku gaya ma Allah kuna godiya akan abin da ya muku na haɗa ku aure. Abu na gaba shine a bata dan wani abinci ko abin sha. Manzon Allah ya aure Aisha, madara ya bata, nono ya bata. Kai ma ka so yogurt, ka samu kaza bisa al'ada da muna yi, ka shigo da ɗakin da kazarka gasasshiya ko soyayya wacce ta gasa kanta mai juya wannan, ko da a gasa a gaban tukufa, da madara ka kyakkyawa ka bata ta sha ta kuma ci. Abu na ƙarshe, ku ɗan yi fira, ta fahimce ka, ka fahimce ta. Kin gani ba, ni mutum ne mai yawan fushi, ni mutum ne mai kaza, ke kuma san ki bai Allah ce mai kaza, don Allah in na yi kaza ki yi kaza, ke ma in ki yi kaza ki yi kaza, me kika fi so a rayuwarki, kai ma me ka so. Ku dan yi wannan firar kyakkyawa, za a samu cin nasara. Wannan zaman ana ce mai zaman fahimtar juna, kuma idan aka yi haka ana samun cin nasara kyakkyawa. Saboda haka a wannan zaman za ta fahimce ka sosai sosai, kai ma ka fahimce sosai. Duk zama na hakika, ba zaman taɗi ba ne a waje. Wannan zaman ne za ta fahimce ka, kai ma ka fahimce ta, a nan ake samun cin nasara. Akwai tambayoyi da yawa a baya. Malam Abdullahi Mai Nama a Jidda yana cewa da Allah ya sa su a cikin addu'a, Allah ta'ala ya ƙara musu buɗe a kasuwancinsu. To a nan zan tsaya, sai wani mako idan Allah ta'ala ya kai mu da izinin Allah ta'ala, idan muna raye. Allah nake roƙo taimake mu, ya amsa mana abin da muka amsa, sannan kuma kurakuran mu a ciki Allah ya fi mana, abin da muka yi daidai Allah ya sanya shi a cikin mizanin mu a tafarkin gaskiya na gobe kiyama. Allah shine mai iko akan haka, mai iko akan komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.